أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ya gabata mun yi muƙaddima ta wannan sura wadda take nuna abubuwan da za a tunkara a cikin sura ɗin don shirin karɓarsu don izina. Wannan shine farkon wannan sura. Wannan sura, kamar yadda aka san cewa ko aka ji cewa kissa ce kamila cikakkiya ta annabin Allah annabi Yusufa Allah yake bayarwa a cikin wannan sura ta suratu Yusufa. To sai ya zama ayoyinta na farko da yake aya 111 ce. Aya uku na farko kamar muƙaddima ce ga surar. Muƙaddima ma'ana shimfiɗa ce. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, sai aka fara shimfiɗa da wannan ayar ta farko cewa waɗannan su ne ayoyi na littafi bayyananne. Ana nuna cewa Allah ya zai kissanta kissa, zai ba da labari da ayoyi na Alƙur'ani kuma labarin bayyananne wanda kowa zai gane shi, kamar shimfiɗa ce. Aya ta biyu ta ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, cewa mun saukar da wannan alƙur'ani balarabe, kenan abin da za a ji gaba ɗaya ƙissa ce Arabiya. Kuma aka ce la'allakum taqilun, dukkan su kamar shimfiɗa ne. Sannan aka ce nahnu naqussu alayka, aka zo kan shimfiɗan ma da aka fito da ita fili, mu ne masu kissanta maka ya rasulullahi ahsanal Qasas, mafi kyawun kissa. Waɗannan ayoyin guda uku tamkar shimfiɗa ce ga maudu'in kissar da za a shiga. Ɗaya sai an je can kusan ayoyi 10 na ƙarshe, su kuma sannan su ne aka yi kanun bayan labarai da su. Ma'ana Allah ya ba da kissa a baya cikin aya 101, an ji kissoshin waɗannan na annabi Yusufa. To me aka samu cikin kissa? Muhimman abin da ya zo cikin kissa wanda ya kamata a ɗauka na izina na tauhidi da makamantan waɗannan, to su suka zo a cikin ayoyi 10 na ƙarshe. Ya ce alif lam ra, waɗannan haruffa ne waɗanda Allah ya buɗe wannan sura da su, waɗanda larabawa ba su saba jinsu ba, ba su san su ba, ba su da su a cikin tsarin zancensu kwata-kwata. Kuma suka zo da wani irin ijazi, Allah ya turo su, ya turo su cikin littafinsa, kuma ya sa musu wani gajiyarwa. Domin tun da larabawa ba su da irinsa, ba su san su ba, kuma larabawa kar mu manta kullum neman ina aibin ƙur'ani yake, ina za su taɓa nan su ce bai yi daidai ba, saboda ana cewa zancen Allah ne, su taɓa nan su ce to ya aka yi zama kan zancen Allah ne. Kullum neman wannan suke. Amma ka ji labari inda aka hakaito magana ko guda ɗaya wadda take nuna cewa ko ba mu yadda da alif lam mim ko wannan ba fasaha ba ce? Akwai inda aka taɓa hakaito wannan a tarihi? Ai wannan abin da kake faɗa ba mu san shi ba, kuma ba shi da gurbi a larabci, ba taɓa hakaito wannan ba. To kun san me yasa ba hakaito ba? Abubuwa na cikin Qur'ani na gaskiyan ma ɗaukowa suke su nuna cewa ba gaskiya ba ne, su malƙwaya shi. Wanda suka fahimci ba gaskiyar ne, to bari abin da ba su fahimta ba, da ba nan ya kamata a ce su tare ba wajen aiki. To kaji sun yi magana, to wannan shi ake kira ijazi din. Allah ya gajiyar da su da su iya magana. Waɗannan haruffa ne ake cewa na tahajji ko haruffa na ijazi, haruffa ne waɗanda Allah ya buɗe wasu surori da su don gajiyarwa ga su larabawa. Kuma da a ce yanzu mai huɗu ba ko wani mai waƙa ko wani mai karanta wani abu Kwata-kwata sanda ba a san waɗannan ba ya ce alif lam ra, to in taron jama'a ne duk kowa sai ce to me wannan kuma, sai a washe shi, sai a watse masa ma, domin sai a ce kuma ya zo da wani abin da ba na tsari da rataba ba. Amma ba su faɗi haka ba, ba su faɗi haka ba. Taka ya nuna ijazi a cikin waɗannan haruffa da Allah ya kawo cikin wannan littafi. Sannan ƙarin ijazinsu, su sun san fasaha da balaga ta magana, kuma suna rubutu suna karatu. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam shi baya karatu baya rubutu, kuma shi ya zo da waɗannan haruffa. To ina ya samu su? Daga me su? Ya same su ne daga me su? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a riko tafsirin waɗannan abubuwan a wurinsa ba. Ba a taɓa jin ya fassara wannan ko guda ɗaya ba, ba a samo ba a cikin hadisi ingantacce cewa alif lam ra kaza Allah yake nufi, ba a ji wannan ba. Sahabbai fa waɗanda suke masu kwaɗayi ɗin nan wurin neman ya kaza yake a wajen annabi, ba a ji wani wanda ya tambayi annabi wannan ba. To don haka in ka zo fassara, ya za ka fassara? Kai dai baka je daga annabi ya fassara ba, babu wani sahabi kuma da ya fassara. To mafi salalama shine abin da mai tafsiri ya ce, Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shi ya san abin da yake nufi ana. To dama yaya za a yi zancen mahalicci, kai kuma halitta ne, a ce kai ihada da duk abin da yake Qur'ani sai ka san shi? Ai ba zai yiwu ba. To kuma amma duk da ba a san me alif lam ra take nufi ba, to kuma akwai fa'ida wurin karanta ta. Eh, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara'a harfan min kitabillahi kana lahu bihi hasanatu. Wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin littafin Allah yana da lada da wannan harafin da ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. In ka ce alif lam, alif din kana da ladanka daban ajiye, lam din yana da shi, ra din a nan kamar nan yana kana da shi. To ashe in ka karanta wannan haruffa ko baka san ma'anarsu ba, ka taro abin da ka taro na lada a wajen Allah. Dama shi Qur'ani da abin da ya gagara kenan, ya zama ya sha bamban da kowane irin zance, har hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani kana karantawa ka san abin da ka faɗa, baka san abin da ka faɗa ba, kana da lada. Sabanin hadisi, saban hadisi ko kudusi ne ya sha bamban, yana tamizi da Qur'ani. Saboda shi ba haka yake ba. Kuma wata mu'jiza ta waɗannan haruffan da ake har hawar da larabci, magana ta larabci ta kasantu daga haruffa nawa ne? 48. To waɗannan su kuma su 24 ne, sun ɗauki rabin waɗannan haruffan, abin haruffan da suke ciki guda 24 ne na harufin hija'iyya. Saboda haka sun ɗauki rabi kenan. Allah ce tilka ayatul kitabi al-mubin. Tilka, mai tafsiri ya ce hazihi. Tilka sunan ishara ce a larabci da ake ishara da shi da abu mai nisa, ba abu na kusa ba. Idan za ka ishara da abin da yake nisa sai ka ce tilka. In za ka ishara zuwa ga abu mafi kusanci ka ce hazihi ko haza idan abin muzakkari ne. To amma a nan ga ayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukan masa su, amma sai aka ce tilka, aka yi ishara da kamar ba sa nan, da abu mai nisa. Me yasa? Malamai da yawa suka ce dalili saboda ga su ayoyi ne ake karantawa, amma mun san nisan darajar su zancen Allah ne, to nisan daraja aka kalla. A wasu ka ce a'a, a bar tilka a matsayin ta ita ismul ishara a babin sa ma yake a nan, ba nisan ba ne ba. Da tilka da haza ko hazihi duka ɗaya ne, wannan na mayewa wannan, wannan na mayewa wannan. Abun mai nisa a yi masa ishara da haza, ba zalika ba ko tilka ɗin.
Abin kuma wanda yake kusa a masa ishara da tilka ko zalika. Yanzu alif lam mim zalika alkitabu, ai irin wannan ne. Shi ma zalika ana ishara ga abu mai nisa ne, amma yau ga littafi hannun manzon Allah ana ce masa wancan, amma ana nufin wannan. To da haka in ka fassara zalikal kitabu kace wannan littafin daidai ne. In ka fassara tilka ayatul kitabi wannan ayoyin daidai ne, saboda kowane harafin sunan ishara wani na mayewa wani. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Bukhari ya zo na Anas, ya zo an masa liyafa a wani gida, ya ci abinci, sai yake ba da labari da wani abu da zai afku daga cikin al'ummarsa. Ya ce urida alayya qaumun min ummati, an bujiro min da waɗansu jama'a daga cikin al'ummata, yarkabuna sabaja hadhal bahar, za su ringa hawa tsatsakin wannan kogin. Wannan kogin yana cikin gida, kogin Maliya yake nufi, to kogin yana kusa da zai ce wannan, ai zaka cewa wannan sai abin kana ganin sa. To kogin yana ce, ya ce wannan kogin, kaga ashe haza da ya ce hazal bahar, zalikal bahar, to zalika da haza suna mai wa junansu. Tilka ayatul kitabi, cananka ayoyi. Aya a cikin Alqur'ani ta zo da ma'anoni guda huɗu. A cikin Alqur'ani akwai inda aya abin da ake nufi da ita shine ayoyi da ake karantawa. A ce suratul Fatihatul kitabi makkiyatun wahaya sab'u ayat, ayoyin ta bakwai ne waɗanda ake karanta a cikinta. Kaga a nan ma'anar aya kenan. Sannan ma'anar aya ta biyu a cikin Alƙur'ani ta zo da ma'anar alama. Sanurihimu ayatina fil afaqi, za mu nuna musu alamomi na ƙuduranmu a sasanni. Duk inda ka je alama kake gani da take nuna Allah, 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 Allah ɗaya ne. To ayoyi a nan aya ta zo da ma'anar alama. Haka nan aya ta zo a cikin Alƙur'ani da ma'anar mu'ujiza da Allah yake ba wa annabawa, kamar yadda muka karanta a baya, wal qadata na Musa tis'a ayatin bayyinatin, mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu, ai mu'ujizoji ake nufi a nan. Sannan aya tana zuwa da ma'anar izina da wa'aztuwa, ita ake nufi, kamar yadda za mu ji a nan. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailina, ay ibratul lisailina. To waɗannan ayoyi, aya tana zuwa da waɗannan ma'anonin. Tilka ayatu alkitabi, littafi, wannan ayoyi ne ayoyin littafi. Sai mai tafsiri ya ce ayatun min alkitabi, al'idafatu fi ma'ana min, idafan nan ai ayoyi ne daga alkitabu. In aka ce kitabu littafi kenan. To kowane littafi ne kitabu? A'a, yayin da Qur'ani yana nan ba wani littafi sai shi. Dan haka alkitabu Qur'ani ne. Qur'ani yana da sunanaki da yawa. Ya zo nan kitabu, akwai Qur'anu, akwai Furqanu, akwai ruhu, nazala bihi ruhul amin, akwai zikiru, inna nahnu nazzalna zikira. Dan haka Qur'ani sunanaki ne da shi da yawa. To Allah ce tilka ayatul kitabil mubini, wannan abin da kake karantawa waɗannan ayoyi ayoyi ne na littafi, shine Alqur'ani almubini. Shi wannan Alqur'ani mubini ne. Mai tafsiri ya ce mubinin nan ma'anarsa abana, ai almuzhiru lil haqqi min albadili. Dan mubini yana iya zuwa daga bana ko abana. Ma'anar mubini, Alqur'ani shi mai bayyana duk abin da rayuwarka take nema, Qur'ani zai bayyana ma akar makallahu. Musamman harka ta imani, harka ta addini, duk abin da kake nema shiga ka tambayi Alqur'ani. Ya zan yi da mahaifana? Sai ka ji an ce ka kyautata musu a cikin Alqur'ani. Dan uwana ya bata min rai, fasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinina. Eh, haƙuri, ba zan ƙyale ka haka ba. Duk abin da ya dame ka, ka shiga Qur'ani zaka samu kemis din Qur'ani, zaka sha magani. Saboda haka al-muzhiru kullu ma yahtaju ilayhi insanu, duk abin da dan akin yake da buƙata yana nan a cikin Alqur'ani. Shi yasa ai wani yake cewa a to kun ce mustashriqina, to kun ce duk abin da ake buƙata na nan a cikin Alqur'ani. To zan yi wata tambaya, amma so nake sai an fitar min da ita cikin Alqur'ani. Ya samu ku malami sosai, ya ce yi, ya ce kwano ɗaya na alkama gurasa nawa zai yi?
A cikin Qur'ani nake so ka bani amsa. Yace a ƙwarai ko yanzu zan gaya maka. Yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai ce a ban gane wannan aya, to ai shi ba balarabe ne. Ce to wannan ayar ai ba abin da na tambaya kake ga mai. Ce a'a saurara mana, shi alqur'ani shi ya ce mun idan ka zo kai mun wannan tambayar da ban sani ba in kirawo mai gurasa in tambaye ta. Bai ba da mafita ba ƙur'ani? Ya ba da mafita, saboda alƙur'anin mubinu ne mai ma'ana abana, ai mubayyinu kulla shay, shi mai bayyana komai, ko kuma mubinu mai ma'ana bana. Alƙur'ani bayyananne ne shi a karan kansa, ba abin da yake ake nema na ma'ana da Allah yake nufi a fahimce ta ba za a fahimce ta ba. Saboda haka bayyinin kenan. Shi ma nan wasu suka ce a to in dai an haka ce, in dai an ɗauki alƙur'ani a shi mai bayyananniyan ma'ana ne bayyinun ma'anihi, ma'anoninsa bayyanannu ne, to ai an samu karo da wata aya ta ƙur'ani, domin akwai inda yake cewa minhu ayatun muhkamatun wa ukharu mutashabihatun. Akwai ayoyin ƙur'ani waɗanda suke su muhkamatun, a bayyane suke, su sun ƙunshi hukunci kuma hukuncin gashi ana kallo, amma wasu kuma mutashabihatun, su waɗannan suna da likitarwa, ba a gane su ba, za a gane su sosai ba. To in ka ce nan ba a gane ba, nan kuma an ce bayyananne ne taran taran wadih alwadih, to ya aika da karo kenan. A babu karo. Inda aka ce ayoyin alkur'ani bayyanannu ne, ana nufin cewa duk abin da Allah yake so na saƙo ya isa ga bawa, na hukunci, na halak, na haram, na ma'amalat gaba ɗaya, lalle bayyananne ne. Duk abin da Allah yake so mu sani na mulku da malakutu da lahira, duka wannan a bayyane yake tarantas. Me yake wanda yake shi ba a bayyana ba? Abubuwan da ba a kallafa mana mai ibada da su ba. Yanzu akwai wurare da yawa da duk an shafa mafa'ulansu a cikin Alkur'ani. To me ake nufi a wurin? Me mafa'ulin? Baka sani ba, sai dai ka kaddara ka dace ko baka dace ba. Aho to ai ma to amma ba ai ba a sa maka sai ka kaddara mafa'ulin ba. Saboda duk abin da Allah baya neman sa akan mu, to ba lalle ne ya bayyana gare mu ba. To shine mai mutashabihat din. To kan mu ce sai mun gane wannan mutashabihatu, amma bayyanan nan shi wannan sai mu bi mu gane shi. Tilka ayatul kitabil mubin. Na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce inna anzalnahu, haƙiƙa mu, siga ta zo da sigar jam'i, inna mu, bayan kuma mai maganar abin nufi da maganar huwal wahidul ahadu, shi shi kadai ne, amma ya ce mu. To wannan nunin sunanta nunul azamati, nuni na jin isa, domin ya nuna isar abin da ya saukar. Mu masu isa, mu muka saukar da wannan littafin. Eh, kamar haka yake faɗa. Saboda haka isa ta Allah ce, shi zai faɗi irin wannan kuma ya cancanta ya faɗa. Duk wanda ya faɗi irin wannan ya ce mu kuma shi kaɗai yake nufi irin na Allah ɗin, to ya ku haɗu da Allah ɗin. Sai dai inda za a ba da mafita ga masu irin wannan kalmar, kamar waɗanda da mutane a ƙarƙashinsu in suka ce mu, to a ƙaddara musu da su da jama'arsu. An gane? Da 'yan kwamitin zartarwa da 'yan duk, to mu kenan. Yana magana da harshen duk mutanensa, to lafiya lau. Amma kai ya ce mu ya ringa jin shi wai mu shi kaɗai. Allah ne mai wannan kalmar. Anzalnahu, mun saukar da wannan alƙur'ani. Za ka ji kalmar saukarwa tana tallan lauya. Wani lokaci a ce nazala bihi ruhul amin, Jibrilu shi ne ya saukar da alƙur'ani. Wata ran a ce anzalnahu, mu muka saukar da shi, kamar nan ɗin kenan. Wani wuri kuma a ma bina ilmu a ce nuzila ko unzila. To inda aka ce nazala bihi ruhul amin, Jibril ne ya saukar da shi, A matsayin saƙo aka bashi ya kawo annabi Muhammadu. Inda Allah ya ce mu muka saukar da shi gaba ɗaya, daga asali mu muka saukar da shi, duk biye biye da yayi daga wurinmu yake. Inda aka ce kuma unzila ko nuzila, to ya hada da shi Ubangiji da ya saukar da Qur'anin asalan da kuma shi Jibrilin da ya kawo. To duk wannan ya kawo. Qur'ani yana da marahi guda uku, wato masaukai guda uku da ya biyo kafin ya zo hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai masauki na ɗaya a inda yake dama. Asalin Qur'ani zancen waye? To yana inda yake dama, yana wurin Allah kafin Allah ya fidda shi, yana wurinsa, zancensa ne, kadimi ne zancen. To daga nan sai ya saukar da shi a Lauhul Mahfuz, kaji sauka ta ɗaya daga inda yake. Daga nan kuma sai ya saukar da shi a wani wuri da ake cewa Baitul Izza ko Baitul Izz, a sama ta ɗaya yake. Duk waɗannan daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, Qur'anin a jumlace yake gaba ɗaya ya sauka yanda yake ɗin nan. Daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izz, shi kuma a jumlace yake gaba ɗaya a yanda yake ɗin nan. To daga nan fa rabe-rabe ya shiga, domin daga Baitul Izz shine ake cewa, shine ake ɗauko shi daga nan ana rarraba shi, wa ƙur'anan farraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukus wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani daga nan mun rarraba shi. Duk lokacin da wani abu ya faru da aya za ta sako, sai a ɗauko ta daga Baitul Izz, sai a sako da ita ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka ya sauka a tsawon shekara 23. Amma kamar inna anzalnahu fi lailatul qadari, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, to wannan duka sakkowarsa daga Lauhul Mahfuz ne zuwa sama ta ɗaya, duk a jumlace yake wannan aka saukar da shi. To da haka Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da alqur'ani, qur'ani balarabe. Anan an bayyana cewa alqur'ani balarabe ne a fili, wannan nassi abin da ya nuna kenan, qur'ani larabci ne. To mun ji Allah yana faɗa a cikin wasu ayoyi cewa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko wani manzo ba sai da yaran mutanensa waɗanda zai yi wa'azi don ya musu bayani. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanensa su waye? Mu ne. Daga farkon lokacin aiko shi har zuwa tashi alƙiyama mutanen Annabi Muhammadu ne. To tunda an ce ko ba za a aiko manzo ba sai da yaran mutanensa, to izan da za a sakar da alƙur'ani da wannan sigar, da wani yare, yaren guda nawa zai sauka? An fahimta? To a'a, sai Allah ya ce da larabci na saukar da shi. To me dalilin saukarsa da larabci? Na ɗaya, shi annabin balarabe ne. Na biyu, alam ɗin da ƙur'anin ya sauka a wannan lokacin, waɗanda za a kalla da ƙur'anin kallo na farko larabawa ne. Abu na biyu kenan. To abu na uku wanda shine yafi gamewa, shine shi yaren larabcin da Allah ya zaɓa ya zama yaren da zai saukar da alƙur'aninsa da shi. To a nan abin yake. Shi yaren larabcin babu wani yare a duniya gaba ɗaya ko da duk yarurruka da ya kai shi. Me yasa? Saboda shi duk abin da ake so a faɗa a magana a yare yana da shi, amma yaren duniya akwai abin da ba ya da shi. Kuma ana so a isar da saƙo na duk abin da ake so, kowane irin abu ne ya zama ya isa. To ya za a yi? Ya za a yi? Dole a saukar da shi da yaren da ɗin. Sai Allah ya saukar da shi da yaren da ya mamaye kowane yaruka, duk suna cikinsa, shi kuma baya cikin kowace. Wasu sai su ga kamar kawai, musamman wanda ba musulmi ba, su ga cewa ba kere muke wa addini, shi yasa muke cewa Qur'ani yaren larabci ya fi kowane yare a duniya. To ɗauko mun kowane yare da ka sani, mu ɗan yi wata tafiya da kai yanzu ka gani. Yanzu ne yaren da aka fi amfani da shi ai Hausa mu nan da Turanci. To aro mun su yanzu. In ka aro mun su, sai in ce to shi larabci yana da fi'ili mari, wato abin da ya wuce. To mu ma muna da shi a Hausa ko?
Ka faɗi kalma in na ce zahaba da larabci fi'ili madi kenan, ma'anarsa ya tafi. A kaga fi'ili madi ne. To su ma turawa suna da past tense ko? Cewa shi ma a ce ya tafi. To ya zahabu yana tafiya, shi ma akwai shi a hausanci, shine present continuous ko continuous. Da akwai shi izhab, shi ma future ko a turanci, mu ma kuma gashi mun ce tafi, shi ma akwai shi. To ya zahaba ni a larabci mutum biyu suna tafiya, a turanci izhaba ku tafi, amma mutum biyu suna tafiya. Ina yake a Hausa? A Hausa ka kyala turanci, a Hausan ma ya yake? Mutum biyu za su tafi, ka ce ya musu yaya? Zan da musu. To larabci yana da kalma guda ɗaya da zai faɗa ka fahimci ba ɗaya ba ne, ba uku ba ne, biyu ne. To da yaya za mu karɓi saƙon da za mu fahimci mutum yanzu? Ƙala rajulani min alladhina yakhafuna an ama Allahu alaihim madkhulu alaihimul bab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Almajiran Annabi Musa, Allah ya ce sai rajulani, sai muka fahimci a nan ba su da yawa ba ne, ba su duka ba ne, biyu ne kawai. To larabci ne ya iya ba da wannan saƙon. To kowane yare ba zai baka wannan ba, kaji ko? To ya za a ce ba za a saukar da larabci mai ganin cewa larabci ya za a saukar da larabci bayan musulunci na duk duniya ne. To yaran kuma shi wannan shi ba mai irinsa, kaji wannan? To yanzu akwai wani harafi a larabci duk duniya ba irin harafin in ba shi ba, ba mai shi bo bo abadu, in da ya shigo nan sai ya zama da. Wabadi ba mai shi sai larabci. To ga kalmomi da yawa sun zo kuma wanda za su ba da saƙo da zadi. Yanzu in ka ce gairil maghdubi alaihim wala, da ka ce dalina babu ma'anar, masu shiryawa kenan, balina kubatattu. To kaga sai badi ne zai ba da wannan ma'anar. Sannan harshen larabci kalmomin suna da wani sirri a cikin jikinsu, a tarayyarsu. Yanzu kamar sun a cikin duk kalmar da ya zo sai kaga akwai wata alama, ko kuma mafi yawan kalmomin da ya zo ba a ce duka ba, akwai wata alama da take nuna wani abu ne na ɓoye, wani abu ne kai na ciki dakhili. Nafsu kaji sun ya zo, sirru, hamsu, duk da sun kuma duk abu ne na ɓoye. Yanzu gaini da ya zo ga duk kalmar da ya zo ko mafiya yawan kalmomin da ya zo za ka samu wani abu ne da ba a ganinsa. Gaibu, giba, da su da waɗannan makamantarsu duk kusan haka suke. Saboda haka a larabci na da sirri na wanda wani yaran daban bai keɓanta da wannan sirrin ba, bai da shi. Yanzu kalma ta gani, in aka ce nazara, kalma ce guda ɗaya, ya duba kenan ko ya kalla da ido. To aka ce ra'a, ita ba kalma ce guda ɗaya, akan gani take kuma ita kuma, amma ganin ya iya yiwa gani na zuci, ya iya yiwa gani na ido. In aka ce hadaja, kalma ce ita ma gani kenan, amma kallon soyayya, kallon irin na soyayya. In aka ce rana, gani kenan, amma ganin da aka daɗe aka maka ido ana gani, ba a cewa kowane gani sai wannan, kuma ake jin daɗin wannan abin da ake kallo. In aka ce shahasa, kalma ce ita ma ta gani, amma na tsoro.
Ba kowane gani ba, ba kowane gani ake ce masa shahasa ba. To Larabci na da irin wannan kalmomin, amma wani yaren bai da irin wannan. Sai a fassara shi, sai dai a faɗi abubuwa daban-daban, a ƙara duk a yi bayani, jumla ta cika, sannan a nufi wannan abun guda ɗaya. Amma shi Larabci yana da wannan abun guda ɗaya, yana da abubuwan nan da yawa. Akwai ishtiraki, abu ɗaya sai mutum ya faɗi yadda yake, domin ya iya zama haka, ya iya zama haka. Yanzu aka ce maula, zai iya yiwa ubangiji, ma'ana ubangijin bawa, ya iya zama shi bawan kuma. Fa inna Allaha huwa maula, a nan Allah kenan, kaga shi ya zama ubangiji, sayyid kenan. To kuma zai iya zuwa ce gashi nan ma a cikin babobi na fiqh, gashi nan maulan ni'ima da su abin su malam nan da kallu suna faɗa, bawa da aka yantar, shi sayyidin kenan, amma dai shi kansa shi bawan maula sunansa. To da haka kalmomin Larabci suna da ishtiraki, suna da abubuwan da shi in ba shi ba ba mai shi. To Qur'ani sai ya zama qur'anan arabiyyan, Qur'ani balarabe, sai ya zama ashraful kitabi nazala bi ashrafil lugati ala ashrafil mursalina bi safarati asrafil mala'ikati ala ashrafil biqa'i fi ashrafil zamani ala ashrafil umma. Qur'ani kenan, mafi girman mafificin littafi ya sauka da mafificin yare. Ga waye sauka? Ga mafificin annabawa. Waye rako ƙur'anin? Mafificin mala'iku. A ina ya sauka? Mafificin gari, Makka. A wane wata ya sauka? Mafificin wata daga watanni, Lailatul Qadari, watan Ramadana. Suwa aka sauka wa ƙur'anin? Mafifitan al'umma mana, kuntum khayra ummatin. To ƙur'ani ya taro wannan abubuwa. Da haka ya zama lalle ga kowane musulmi, ‘yan uwa, ya dage wajen ya san Arabiya, ko yaya ya san wani abu da zai iya kallon wani abu a addini ya gane shi. Ba za ka iya zama duka ba, ko wanda ma ya daɗe yana yin bai kai makura ba, akwai abin da sai ya je ya dudduba su kamus su menene. To amma ka san wani abu da za ka duba ka gane cewa lalle wannan ka fahimce shi a cikin addini. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da wannan alqur'ani balarabe, la'allakum taqiluna. La'alla a sha'anin Allah ta yanke ce, amma a sha'ani na mutane dan taraji take zuwa ko kuma ta zo littawaqqu'i. Allah ya ce mun saukar muku wannan alqur'ani la'allakum taqiluna, la'alla ko ku kwa hankalta, kwa hankalci me, tunda taqiluna maza, ko kwa hankalci ma'anonin wannan alƙur'ani yanda bai zai rikice muku ba, komai da komai ku fahimce shi. Ko kuma la'allakum taqiluna, ko kuma kwa hankalci abin da muke nufi na cewa wannan ƙur'ani da Muhammadu ke karantawa ku shawa ba daga wurinsa yake ba, daga wurinmu yake. Dan su alif lam ra ba ku da su, to shi a ina ya koya? Daga wurinmu yake. Ka hankalci cewa daga wurinmu yake. Ko kuma la'allakum taqiluna, ko kuma ku muminai kwa san, kwa tsaya da hankalinku ku yi duba izuwa abin da zai amfane ku cikin alkur'ani. Duk abin da yake cikin ƙur'ani wanda zai amfana ne, amma sai ka sa hankalinka, ba sai ka gane ba. Idan kawai buji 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 kake ba za ka gane haka ba. Da haka alkur'ani dai a nan yana kiran hankali ne. Hankali yana da amfani wajen gano abubuwa na cikin alkur'ani. Kuma lallai ya kamata musulmi ya zama rabansa da alkur'ani ba karantawa kawai ba, ya zama da fahimta da aikatawa. Ita kuma fahimta sai an sani ake yin ta, aiko wanda ya zama kawai karanta ƙur'ani yake yi bai san me yake cewa ba, to wannan yana da haikal, yana da jiki na ƙur'ani tare da shi. Wanda kuma ya fahimta, to shi kuma wannan da jinin da tsokan na ƙur'ani yana tare da shi bayan jikin gaba ɗaya. Wanda kuma ya aiki da shi, to ya ci abin da ‘ya'yan itatuwa alƙur'ani ya ci, ba jikin ba ne kawai, ba jin ya hamma an soya ya ci. To kaga ku ka bari a ce baka ci ba?
Ya kamata ko ba wai sai kai ka zama malami kana mai tafsiri ba, a'a, ɗauki aya ka biyu uku ka je, ko kuma kai in baka san mawace zaka ɗauka din ba, je wajen malami ka ce ya ci ya dinga gaya maka magana da Allah ya faɗa akan tsawatarwa akan kaza ko kwaɗantarwa akan kaza, shi malamin sai ya gaya maka ayoyi, to ka zama malamin wannan abu. To.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ya ce na hannu nan ma nunul azmati din ne dai, mu ya annabin Allah na ƙusu alaika, mu muke ƙasantawa gare ka, mu muke gaya maka me ahsanal qasasi, mafi kyawun ƙisoshi. Menene yasa aka kira ƙissar da za a ambata ta Annabi Yusufa mafi kyawun ƙisoshi? Malamai sun yi kalli abin da surori guda biyu. A sana af'alu tafdili ake ce masa, ma'ana fi'ili sunan da ya zama yana nuna mafi girman abu ko mafi kyawunsa ko mafi dai. To a nan ita ƙissar Annabi Yusufa an ce ta fi sauran ƙissoshi kyau. Wane ƙissoshin? Ƙissoshin da ba na ƙur'ani ba. Dama duk wani ƙissa da ba ta ƙur'ani ba, wadda ba Allah ne ya ba da ita ba, a yi dama ba ta kai ƙissar ƙur'ani ba. Idan a nan ne, to ahsanal Qasas shine duk ƙissoshin da suke cikin alƙur'ani su ma mafi kyawun ƙissoshi ne akan wasunsu. To in haka ne duk af'alu tafdili yana kan babinsa a nan kenan. Wasu ka ce a ahsanul Qasas mafi kyawun kissoshi daga cikin kissoshin Qur'anin ba. Ita wannan kissar da Allah zai bayar tana daga cikin ahsanul Qasas, ta fi duk kyawun kissoshi. Me yasa? Suka ce saboda ta taro abin da sauran kissoshin na cikin Alƙur'ani ba su taro su ba. Kamar me? Kamar ambatan tun da farko ta fara magana daga ɗigon ba na ƙisar, ba a gama ba sai da aka gama ɗigon ƙarshe na ƙisar, an gama kwata-kwata an ci an cinye a cikin ƙisar. Babu wata ƙisar ƙur'ani da ta zo haka. To ta wannan babin ne aka ce mata mafi kyawun ƙissa. Wasu suka ce a'a, a daɗa daida cewa ƙissa ce da ta tattaro maganar da manya da ƙanana da mata da maza da mai rauni da mai ƙarfi, shi yasa ta zama haka. Wasu ka ce a ƙara daida cewa ƙissa ce wadda abubuwan izina na cikinta gaba ɗaya idan ka samu jakarka ka sa suka ƙunshi sun ishe ka rayuwa, domin sun ishe ka abin da yake cikin wannan ƙissar su sa ka a hanya. Idan kai baka kallon, kana kallon Allah mai iko, mai iko, mai iko a ilimi, to a cikin ƙissar suratu Yusufa za ka ji cewa Allah mai iko ne a aikace, kaga ikon a aikace za ta kora ka zuwa ga Allah a cikin wannan ƙissar ne. A cikin wannan ƙissar ne za ka ji kaidi na mace wani iri wanda ba a haka ito irinsa ba. Za kuma ka ji mafita, ga kaidi ga mafita. To a cikin wannan ƙissar ne zai zama duk inda cuta ta zo kuma ga magani. To da haka kallon abubuwan da suke cikin waɗannan ƙisar shi yasa aka kira ta da ahsanul Qasas. Wasu ka ce a'a, ba wannan ba ne ba. Abinda aka kalla shine su Yahudawa suna da wannan ƙisar ta Annabi Yusufa, suna da ita a littafinsu, amma sun murguɗa ta, wani wurin an cire ƙafa ɗaya ma, wani wurin an liƙe wani idan. Allah ya ce ƙyale su, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, zaka ji kyawawan kissa yadda take. Haka Nasara suna da labaran labaransu daban shi ma akan kissa. To da haka Allah ya ce duk ƙyale su, mu za mu gaya maka mafi kyawun kissa. To waɗannan su ne ɓangaren waɗanda suka ce ahsana ɗin ala babiha, ma'ana mafi kyawu ɗin ce.
Wasu suka ce a ai ahsana a nan af'alut tafdili baya kan babinsa, kamar an ce mu za mu kisanta maka kissa kyakkyawa kawai, ba wai mafi kyau ba. Eh, kissa ce kyakkyawa, saboda af'alut tafdili yana zuwa a irin wannan babin kuma ya zama baya kan babin nasa. To da haka kaga zai iya zama haka, domin su abin da suke cewa ai idan an ce ahsanal qasasi, ita suratu Yusuf ita ce mafi kyawun dukkan kissoshi. To a yanda Allah ya ba da kissar kowane annabi a sauran wuraren, ba Allah ne ya bayar ba, daidai inda ya datse ta nan ba ta datsu ba, ba ta yi kyan ba, ba ta zama mafi kyan ba. To da haka zancen Allah duk ɗaya ne, daidai ne kawai, duk yanda ya zo daidai. To za ka shi sa kaga ba wani a suka ce ba wani a hasana, a ce kawai kissa kyakkyawa, amma kuma ko da gani kowa ya san wannan kissa ba kwatankwacin sa'ar wata kissa kowace iri ba ce. Bima auhayna ilayka hadha alquran, wannan abin da za mu kissanta maka ya annabin Allah da ya zama fi kyawun kissoshi, za mu kissanta maka ne bi sababi ma auhayna ilayka, da sababin abin da muka maka wahayi da shi min alqur'ani, daga alqur'ani. Alqur'ani shine zai zo maka da wannan kissar ya annabin Allah, kuma Allah ne zai baka labari a cikin wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilina, wa in lamarin da sha'anin in din mukhaffafa ce, ai innahu lamarin da sha'anin kunta ka kasance ya annabin Allah min qablihi kafin saukar wannan shi alqur'ani mai kunshe da wannan kissar, la min al-ghafilina, kana cikin gafilina. Kafin a fassara gafilina, menene gafala? Rafkana kenan. To gafala kala biyu ce. Rafkana a ce wane gafalalle ne, a yanzu kai in ka kalli wani ka ce wane gafalalle ne, an san abin da kake nufi. To akwai gafala ta rashin aikata abin da ya kamata mutum ya aikata, wannan sunanta gafala. Mutum ne an ce ya yi abu, ya bar wannan abin ya yi wanda ba shi ba, sai a ce ya shagala, ya gafala daga barin aikin da ya kamata yi. To ita ce a nan, ita Allah yake cewa in kunta min qabli la minal gafilina, a nan ba ita bace. To akwai kuma guda ɗayar gafala. Wace ce guda ɗayar? Ita ce ta cewa abin bai zo wurinka ba, baka san shi ba, amma abu ne mai kyau ko abu ne da ya kamata ka san shi. To rashin saninka da shi aibi ne, musamman idan ba a zo an gaya maka ba. Yanzu Allah idan bai gaya wa annabi ba abu, to annabi aibi yayi? Dole sai Allah ya gaya masa? Allah sai ya ga dama ya gaya masa. Kuma da bai gaya masa ba haka ya so, in ya gaya masa kuma haka yake so. To a kira rashin sanin annabi dan Allah bai gaya masa ba gafala waccan, to dole a ce mata dai gafala tunda Allah ya faɗe ta. Amma ka ji irinta, irin wannan ne. Amma gafala da ɗai gafara ta rafkana ba ta taɓa samun manzan Allah ba. Mu ɗauko tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam kafin aiki, bar min bayan aiki, ɗauko min kafin aiki. Waɗannan larabawa da kake ji suna ta ƙoƙarin sai sun haikewa annabi har su ce masa ya faɗi ba daidai ba, a cikinsu annabi ya taso, tare da su yake, tare da su ya zamani, aka haife shi, sun san sanda aka haife shi, har sun san sanda ya taso ya ƙuruciya, ya taso ya zama yanda ya zama, har Allah ya ce na aiko ka. Idan da akwai gafala irin mai ma'anar gafala a tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da ba su rawaito su ce yo kai da da muke kaza da kai, tunda so suke su samu wurin tabawa ga annabi. An taba ji? Ba taba ji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa da ya taso, matasansu ya yi tarayya da su annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tarayya a ina zuwa ina? Annabi yana ba da labari a cikin hadisi na Bukhari, ya ce duk abin da jahiliya suke yi, kasan dai da suka taso su banda dama a je bayan bautar gunkin ma, duk abubuwa ga sunan in kana ji kare ba zai ci ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga ciki ban taɓa yi ba, da kansa yake faɗa. Yace idan da abin da na taɓa yi sai sau ɗaya. Wata rana ana biki a wani cikin gida, sai na shigo na zo da jakina a bakin ƙofar gidan. Da ya ɗaura jakin ya zauna a bakin ƙofar gidan, la'alla da nufin ya shiga gidan ma ya ga me ake yi, tunda ba nufin sai ya je wata gafalan ba, ya ga me ake yi. A nan sai aka bige shi da bacci, bai tashi ba sai da duk kowa an gama yan biki, kowa ya tashi ya tafi. Sai ya ɗau abin hawansa sai ya tafi sa ya ce inda wani abu da ne wannan ne, to me wannan ɗin? Bai ji ba bai gani ba, yana gindin abin hawansa ya bacci ya tashi. To har rayuwarsa ta kai Allah ya ce masa tashi ya annabi, kai annabi na ne. Allah ya bayyana masa irin san da yake masa, ya kira shi zuwa gare shi. Sai bayan sannan ne bai yi a can ba, sai a nan ne za a gafala. Kuma bayan an aike za ka sauwara, za ka raye cewa annabi ya gafala,